Ga wani sirrin mallaka da kuma tursasa mutum ya yi wani abu ko yana so ko baya so. To insha Allahu wannan sirri ne wanda yake da abin mamaki, kuma sirri ne da yake da abu biyu a cikinsa. Za ka iya yin sa domin ka mallaki mutum kuma mace ko namiji, kuma za ka iya yin sa domin ka tursasa wani ya yi maka wani abu ko ya biya maka wata buƙata, ko irin kana da oga kana so ya sa maka hannu a wata takarda, ko kuma al'amarin karatu ne, ko wani al'amari na ansar bashi dai da dai sauransu. To insha Allahu duk za a iya yin wannan aiki. Lallai aikin yana da ƙarfi, kuma sannan a bi a hankali da wannan sirri. Insha Allah yanda ake yin wannan sirri, idan ya zamana ɗaya daga cikin waɗannan buƙatu da muka lissafa kake da shi, to insha Allahu za a zo a rubuta wannan hatimi ƙafa 3 ko ƙafa 7, wannan takarda da kuke gani. To insha Allahu a tsakiya sai a sa suna wanda ake so a yi ma wannan aikin. Sunan wanda za ka anshi, wanda kake so ya ko ya sa maka takarda, ko kake so ka anshi aron kuɗi, ko kuma kake so ka mallake shi. Wannan kuma ko mace ce ko namiji, dukkanin wanda ake so a yi wa wannan aikin to ɗaya ake, haka yake dai. Insha Allahu bayan an rubuta wannan hatimi, za a rubuta shi ƙafa 3 ko kuma ƙafa 7. To insha Allahu idan aka rubuta shi sai a zo a wanke. Bayan an wanke sai a sami gishiri kaɗan sai a zuba a cikin wannan ruwan rubutun, sai a sha. To haka ake yin wannan aiki tsawon kwana 3 ko kwana 7. Wannan aiki yana da matuƙar sauƙin gaske, kuma a daure a jaraba. Insha Allahu za a samu abin da ake nema a kai. Domin ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take ƙasa insha Allah.